أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa ma'abota kallon wannan tasha tamu mai albarka, ko kuma in ce wannan makaranta tamu. To, Ubangiji Allah ka taimake mu, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka sa ƙarshen mu yayi kyau. To, ‘yan uwana, za mu sami abubuwa wanda muke so mu yi magana a kansu, ga su kamar haka. Wannan ƙasa ce muka yi ta a kan ɗali'i. Wato ma'ana abin da ake nufi da ɗali'i shine wani abu wanda ka sa niyya a kan shi, kai wanda ka fara sa niyya. Eh, to shine ake nufi da ɗalibi. Abun kuma da za a je a nemo shine maɗalubi. Sai ya zama kamar miji da mata, kamar ai sama ga ƙasa, kudu ga arewa, gabas ga yamma. To, in abin da nake so ku fahimta, dan Allah ina ta baku haƙuri, duka da duk abin da za ka yi, idan ka san za ka yi dan Allah, to ba ruwanka da kushen mai kushe, kamar yadda wasu sahabbai na manzon Allah, saboda tsabar gazgata manzon Allah da imani da shi, Allah ya yabe su yake ce musu wala ya kafu na laumata la'i, saboda tsabar imani da gazganta manzon Allah, su sun kai ba sa tsoron zargin mai zargi don ya zargi a kansu. To saboda haka in ka san zaka faɗi gaskiya, to ka shirya ma abu biyu, ko dai mutuwa ko kuma rayuwar wahala. To duka kowace ƙwaya ɗaya ta zama dole ne akan kowanne bawa. Inda wancan ya tafi cikin wahala ko cikin tsanani, kai ma in ka tashi can zaka je. To saboda haka na farko muna muku magana akan topic ɗinmu na abin da ya shafi taurari. To za mu iya yi akan kowanne al'amari da ya shafi rayuwa. Sannan kuma za mu ci gaba akan topic ɗinmu na jiya dangane da abin da ya shafi sa'o'i. To, akramakallahu, ba fa ina ta so in yi challenges ɗinka ba ne har yanzu. Ina so in nuna maka gaskiya ne akan abubuwan da nake gaya ma. Ni fa ba shirka nake ba. Kakanninmu da iyayenmu da sauran jama'anmu da suka tafi a gaba ba shirka suke ba. Idan ko shirka nake, to likita wanda yake zuwa ya auna mace, ya duba ta, ya ce ‘ya'ya biyu ne ko kaza, to wancan ma shirka yake. Wato wani irin ci gaba ne, wani irin abu ne ya same mu wanda Allah ya toshe mana tunani. Shi yasa a har kullum bature gani yake ba Afirken mutum yake mai kallon da shi da biri abu ɗaya ne. Sai da tunaninmu ba shi da kyau. Tunaninmu ba shi da kyau. Saboda kullum burinmu kawai yaya za mu yi mu ƙasƙantar da wane, ya za mu yi mu ƙasƙantar da sana'ar wane, ya za a yi mu ƙasƙantar da neman wane, ya za a yi mu kunyata karatun wane, dan Allah ya za a yi mu ci gaba. Saboda haka za mu dawo kan topic ɗinmu dangane da abin da ya shafi rayuwa. Yanzu bature da kake gani, hanya wannan da motoci suke bi, akwai sa'ad da idan ba ita ta zo ba, ba zai yadda ya fara wannan aikin ba, don ya san ba zai gama ba. Haka akwai sa'a wacce idan ka sake ka fara gini a kanta, ba za ka taɓa gama wannan ginin ba, sai dai ka mutu ka bar shi, kuma kai ka jama kanka a can farko. Haka kuma ɗan uwana, ka ji, ki ji, ku ji, na ji, duka gaba ɗaya. Akwai lokacin da ko aski in ka je ka yi, suma ba za ta tako da wuri ba, saboda ba sa'a askin ba ne. Wannan a turance duk akwai shi. Bishiya wannan fulawa a babban zahi sa ka ga duk inda suka dasa ta, ko dogon yaro bature ya zo dasa ma, za ka ga sun tashi. Kai ka je ka dasa ya mutu, me yasa? Baka tambayi kanka ba? Baka iya gane shirka ba ne a nan? A'a, baka iya gane tsafi ba ne a nan?
Dan Allah, dan Annabi, ina so ƴan uwana musulmi ku ƙyale mu da abubuwanmu na cikin gida. Wallahi ni a so na san akwai iri na sun fi 1000. Inda so samu na ne duk duniya mu zama abu ɗaya. Wallahi mu zama abu ɗaya. Amma Allah ya ce ya yi alƙawarin ba zai taɓa zama duniya ta zama kai ɗaya ba. To duk lokacin da ka ji ana musu da mutum, to ya samu ilimi. Amma lokacin da yake jahili, ba ruwan shi, komai aka ce zai ce to. Ai ka ji ma Allah ya yabi Yahudu da Nasara, ya ce ba su tashi da mushrikai da 'yan ƙungiyoyi ba su tashi jayayya ba sai da Allah ya ba su ilimi. Sannan suka fara jayayya da gaskiya. To don Allah mu nemi ilimi, ka nemi ilimi, ki nemi ilimi, mu nema don Allah ba don mu ci mutuncin wani ba. Idan taimaka zafi ka yi haƙuri. Eh mana, za ka iya ganin kaman ina faɗa ne don a'a, wallahi ina faɗa ne kawai ba wai don ra'ayina ba, saboda gaskiya. Saboda haka ɗaurin aure akwai sa'ad da in aka yi shi wallahi ba za ku taɓa samun fahimta ba kai da matarka. Ba za ki taɓa samun fahimta ba ke da mijinki, kun dinga faɗa. Kun dinga faɗa fushi haka kawai ki ga bai miki ba. Ko ya kika fita. Akwai kuma sa'ad da in aka ɗaura aure zargi. Yau sai muka dawo muka kama muka ijiye ɗabi'anmu, muka ijiye al'adarmu. Saboda shi abin da Bahaushe ya ɗauka duk abin da ba Bature ne ya fito da shi ba, to kawai ba daidai ba ne ba. Hasali Bature mafiya yawansu ma ba su yarda da naka addinin ba. Amma haka Allah ya alƙawari su nasu kai naka. Ko ba a hana su kai koyi, ba a hana ka kai koyi da su ba inda suka yi daidai, inda suka saba ka ƙyale musu saɓaninsu. Duk abin da kaga ci gaba ne ko bai saba wa addinin ka ba, ba haramun ba ne, amma fa a mazhabata a kuma ni abin da na gino a kansa. Haka dan Allah ina so wannan matsaloli da kuka jefa duniya da musulman ciki da shirku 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 shirku, dan Allah mu ajiye su duka, a tafi sauran ƙasashen da ba su ma karɓi saƙon ba, a je a haɗa su duk mu dawo duka. Ashhadu an la ilaha illallah, to musulmi ne kai in dai ka yarda kuma kana sallah. Wai dan Allah me yake bambanta tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba? Sallah. Kai sallar ta kama da bata ma amfanin komai. Kullum ka je ka wani a masallaci ka sa wata hula inda ka san bari dai ayi shiru. To saboda haka abin da nake nuna maka a har kullum shine ka gane ki gane duk abin da ka san bai saba ma Allah ba, bai saba ma addini ba, kai kanka bai saba ma ra'ayinka ba, to ba laifi ba ne dan ka yi shi. Ba muna ta wai so dole sai mun wa ilimin ramli kwaskwarima ba, amma magana na domin Allah wanda suke aibanta mutum su ce in aka je gurin waiwaye ce maka duk wanda ya je wurin malamin ƙasa ko kuma wurin wai duk abin da ya faɗa wai wannan abu, dan Allah ku ajiye. Duk abin da muke ɓarnonin da kowa yake yi sun ishe mu. Amma a'a, kai ka laifi da aka ce tudu ne ka take naka ka hangi na wani, shi ke kawo mana wannan matsala. Mu koma kan topic ɗinmu. Saboda haka wannan al'amari abu ne wanda nake ta ƙalubalanta kuma nake so mu fahimta, mu ƙara wayar da kan al'umma don Allah don Annabi mu zauna lafiya, mu daina kukkushe junanmu da abin da junanmu muka tabbatar da cewa taimako ne a tsakaninmu. In ka ce ni azzalumi ne, na ji, amma kai tunda ka yarda kai mai tsarki ne, amma nasi na Alƙur'ani ya ce ma zaka minkum min ahadin abada walakin Allah yuzakki man yasha. Allah yake tsarkake wanda ya so. Kowa mai laifi ne duk duniyan nan. Wahayi ya ƙare, annabi kuma ya tafi. Sai da haka kai mai laifi ne, ni mai laifi ne, to mu tare mu je nema gurin mai abin ya yafi mana. Ka zo kana ta yaudaran kanka, kana ba kanka wahala. To saboda haka wannan shine abin da nake nuna muku a wannan lokaci. Dan Allah za mu ci gaba da tattaunawa dangane da abin da suka shafi mu'amalan ma'aurata, da abin da yake kawo saɓani, da abin da yake kawo kasuwanci kai ta yi kuɗinka suna ɓalɓancewa, da abin da yake kawo kai wancan komai ka kama haga asara kake ta yi kamar an turo ma gobara. To ku bibiye mu a hankali, insha Allahu, cikin ikon Allah da izininsa da horewarsa da fuwayewarsa za mu dinga muku su kaɗan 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 kaɗan, muna nuna muku fa'idar su ga wanda Allah ya ba shi ikon amfani da shi, domin komai Ko ka ji ka so, wa ma tasha'una illa an yasha Allah.
المؤمنين.
Alhamdulillah.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه.